Ukraine, kwanan nan Putin ya sanya hannu da shi da shugabannin larduna huɗu na Ukraine da cewa wayannan lardunan sun zama Rasha. Kun ji ni sosai? Wannan sanya hannun shi ne technically ake ce mashi formality. Formality ne ka routine ne ka routine. Amma a aikace wayannan lardunan guda huɗu ai dama an riga an ƙwace su daga hannun Zelensky. Effectively a yanzu ba suna hannun Zelensky? Ba sa. So wannan kaman rasmantar da abin da yake waƙi'i ne. Ba ma kama ba ne, haka ne. Yanzu an rasmantar da abin da yake menene? Waƙi'i ne dama. Dama a hannun su suke. To yanzu sun ce a officialance, rasmance sun ba Ukraine, sun koma Russia. Kuma wannan wani abu ne wanda Zelensky ya ja da shi da America da kuma Turai. Domin lokacin da Putin ya shiga Ukraine a wannan special military operation ɗin da ya shiga din, wannan aiki na soja na musamman da ya shiga, manufar shi ba ita ba ce ƙwace wayannan lardunan. Kai kafin nan ma, kafin nan abin da Putin ya so shine Zelensky ya aiki da yarjejeniyar Minsk, wadda Amerikawa suka ce mashi kada ya kuskura ya mutunta ta, kuma ya ƙi ya mutunta ta din. Da Zelensky ya aiki da yarjejeniyar Minsk, da ba a fara wannan yaƙin ba. Yarjejeniyar Minsk ruhinta shine cewa a bar mutanen Donbass, wayanda su ne Donetsk da ina Luhansk, su ringa magana da harshensu na Rashanci. Kun lura? Shikenan. Kuma ya zama suna da haƙƙi na ayyana makansu makomarsu. Da Zelensky ya aiki da wannan yarjejeniyar ta Minsk, da kwata-kwata yanzu wani labari muke yi ba wannan ba. To sai zama bai yi ba. Kuna ji na sosai? Wato bai yi ba, aka hana shi ya yi. Ya dinga tarsasa ma mutanen Donbass. Kai daga ƙarshe ma sai ya haramta yin magana da kuma yin mu'amaloli da harshen Rasha. Wannan shine asalin rigimar. To dama tun 2014, ya sunan shi, Putin ya riga ya kama Crimea, kuma ya yi nadama cewa bai kama waɗannan ƙasashen, waɗannan lardunan ba. To shi kenan sai ya zama NATO tana ta amfani da Zelensky akan a sa makaman nukiliya a nan wurin, wato akan iyaka da Rasha kenan. To shi yasa Putin ya shiga. Manufar shi ba ita bace hamɓarar da Zelensky, manufar shi ba ita bace rugurguza infrastructure na Ukraine. Manufar shi da kafin ya shiga din yana taimaka ma 'yan tawaye na wannan area, wannan yankin, masu son ɓallewa, masu son tabbatar da ai amfani da harshen su na Rasha, saboda Rashawa ne. Kun gani, matakin farko shine taimaka ma waɗannan masu tada ƙayar baya din akan ka'idar da muka ce da su, one man's terrorist is another man's freedom fighter. Kun lura da ni? To amma lokacin da ya shiga wannan military operation din, sai zama yanzu ba wai yana taimaka musu ba ne da makamai, shine ya shiga. Kun gane, manufa ta canza. Ya shiga domin yanzu liberation, yantarwa. To lokacin da yamma ta tsawaita wannan yaƙin, wannan shigar da ya yi din, ta hanyar ba su makamai, ta hanyar hana Zelensky ya zo teburin sulhu, Kun gane? To shine yanzu suka sake canza strategy. Yanzu wato kenan manufa sau uku suna canza. Yanzu sai suka zo kan nan cewa me? Dan kafin ya shiga cikin Ukraine din, sai da ya karɓi, ya yadda da 'yancin Donbass. Na manta ban gaya muku nan ba. Ya yadda da 'yancin da yana ba su makamai ne. To kafin ya shiga military operation din special, sai ya ayyana wa'annan wuraren a matsayin 'yantattun larduna. Ku gane ni? To amma yanzu lokacin da Zelensky ya ci gaba da yaƙin, sannan Turawa suka dinga aika mashi da makamai, ya zama kamar yanzu effectively kawai da NATO yake yin yaki shi Putin nan. To shi kenan sai ce to yanzu bari mu yi kuri'ar jin ra'ayi. Idan mutanen wurin suka ce suna son Rasha, to shikenan sun zama Rasha. To abin da wannan yake nufi shine in ya karɓi wannan wuraren a matsayin Rasha, to makaman da Zelensky ke aikowa yana kawo masa hari, yanzu yana kawo hari a ina kenan? A Rasha. Kenan yanzu Putin ya samu dama, ba wai kawai yanzu yana taimakon 'yantattun larduna ba ne, a yanzu yana kare Rasha ne. Saboda haka wannan is a significant escalation, ƙara haɓaka yaƙin ne. Kun gane ni? Kuma abin da wannan yake nufi shine cewa yanzu directly zai dinga yaki da NATO, kuma NATO suna jin tsoron wannan. Wasu suna cewa Zelensky ya ƙwace garuruwa, Zelensky ya ƙwace kaza kaza. Wa'annan kwata kwata dama wa'annan ba manufofin Putin ba ne. Su suka saki wa'annan wuraren su kama nan. Domin me? Idan yanzu Putin ya kama nan wurin suka zama Rasha, to kusan har abada Ukraine ba za ta taɓa shiga cikin NATO ba. Saboda daga cikin ka'idoji da sharuɗan wata ƙasa ta shiga cikin NATO shi ne ya zama ita wannan ƙasan ba a ɓalɓalce ta ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, in har suka sa Ukraine ta zama NATO yanzu din, to ba makawa sai an yaƙi da Rasha, saboda yanzu wannan region din gabaki ɗayan shi ya shigo cikin Rasha, kuma in aka kai ma wannan wurin hari, an kai ma Rasha hari ne. Saboda haka Putin ya san abin da yake yi, kuma ya san ƙarya suke yi, ba za su iya yaƙa shi din ba su Turai din. Saboda haka lokacin da ake wannan ƙuri'ar jin ra'ayi din, sun taɓa batu. In kana bin kafafen yatsa labaran Turawa har da na Hausa, BBC Hausa da ire-irensu, to za ka zama ɗan propaganda ɗin Turawa ne. Kun lura da abin da nake bari? Sun taɓa batu akan cewa sham referendums, wato wai ƙuri'ar jin ra'ayin ta shirme. Na?
Wai ƙuri'an farfaganda.
Eh, ta shirme wadda ta saba ma ka'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yi kaza, ta suka yi ta surutu cewa a tilasta wa mutane ma ake yi sai da yin zaɓe. Ana ɗaukar ma takardar jin ƙuri'an jin ra'ayin ne a kai masu hakkin gidajensu, kuma sojoji ake ba su kai masu da bindigogi a hannayensu. Sai ka ga hotunan karya ana sawa da sauransu. Wanda ya yaudaru ya yaudaru. Shi Zelensky ne ya faɗi ya ce idan kuna so, idan kuka dage akan cewa sai kun yi Rashanci, to ku koma Rasha. Kun gane? To shine Sergei Lavrov ya ce kai Zelensky, kai ne ka ce masu ai su tafi Rasha, to yanzu sun taho Rasha, kai ka ba su shawara, ka ce in sun nace sai sun yi harshen su, to su tafi Rasha. To sun zo Rasha. Bambancin kawai, wannan ƙari na ne, bambancin kawai shine shi Zelensky lokacin da ya ce musu je Rasha, yana nufin ne su tashi da jikunan su tsallaka Rasha. Amma yanzu abin da suka yi shine sun je Rasha amma da kasarsu. Ba ku ji ne ba ko? Kun gane bambanci guda biyu? Me bambancin?
Yesu hijira su koma ƙasashen.
Bambancin shi ne, malam. Shi Zelensky ya musu magana ne akan su tashi da jikunansu gaba ɗaya su koma Rasha.
Eh. Yes.
Su kuma yanzu sun koma Rasha ne ba wai da jikunansu ba, da ƙasar suka koma.
Da jikunansu mana, da ƙasarsu.
Da jikunansu da ƙasar su.
Amma kun gane ne? Wannan babban problem ne ma Turai. Ita Turai ta dage ne wai sai ta yi galaba a yaƙin, kuma ba hanyar da Turai za ta galaba. Putin Har yanzu ba da sojojin da ya kamata yake yin yaƙin ba. Saboda ba so yake rusa Ukraine din ba, so yake ya sa ta zama ba ta da tasiri. Sannan kowa ya sani a cikin duniyar nan cewa kashi 5% na ƙarfin sojan shi da kuma sojojin ma yake yin amfani da su har zuwa yau. Shi ya sa Putin ya dinga dagewa, ya dinga dagewa, bai ce yaƙi yake yi ba. Kuma har yanzu
Aikin soja na musamman.
Na'am?
Ya ce aikin soja na musamman.
Na musamman, ba yaƙi ba. Kuma har yanzu bai declaring yana so yana yaƙi ba, har yanzu da aka yi ƙuri'ar jin ra'ayin. Amma ran da ya declaring cewa za a yi yaƙi, to kusan Ukraine ɗin ba za ta wanzu ba. Kun gane abin da nake nufi? To su suna so ne dole wai sai su suka galaba. Suna sun gaji da yaƙin su Turai din. Germany tana shan wahala. Okay. Germany tana shan wahala a cikin yaƙin.
Me gaskiya wannan sojoji?
Turai ga baki ɗayan suna shan wahala, sannan banda gwamnatoci, 'yan ƙasa suna shan wahala. Yanzu za a shiga cikin sanyi, ko ba lura ba? Amma sun dage suna yin yaƙin saboda wai dole ne sai an yi yanayin da yake ba wai za a ce Rasha ce ta galaba ba. Kuma wani yanayin ba za a ce mashi ba. To lokacin da Rasha ta karɓi wannan yarjejeniyar aka sa hannu, sai Amerika ta ruga ta tafi kwamitin tsaro na Al'ummar Mutahida din. Alhalin ta sani akan Rasha za ta wance kalar da kudirin. Kun gane ni? Amma ta rasa ba inda za ta dole haka ta tafi. Kuma Rasha ta wance kalar ta hau kujerar naki, sannan aka samu Brazil da India da China suka cika da kuri'a. Wannan babban ruguji ne ga ita America din. Kuna ji na sosai? To sai Biden ya fito ya bayani, ya ce har abada ba za mu taɓa amincewa da wannan ƙuri'ar jin ra'ayin da aka yi ba. To a yaren diplomasiya, in ka san shi a harshen diplomasiya, duk lokacin da ka ji ƙasa ta irin wannan maganar, ba za mu taɓa amincewa da kaza da aka yi ba, abin da take so ta ce shine ba abin da zan iya yi a kai. Me yake nufi da ba zai taɓa amincewa ba? Wato abin na nan ko bai nan? Yana, amma ni ba zan amince ba. Kun gane ba ku gane harshen siyasa ba? Harshen oke, ga dan siyasa a kusa da ku, ga ya can yayi shiru. Saleba saleba. Idan ka ji, idan da lokacin da Biden ya zo ya ce ba za mu taɓa recognizing da wannan referendum ɗin ba, me yake nufi? Wato in za ka tafsir ɗin shi shine me?
Ba abu ne.
Tafsir ɗin shi shine cewa na gaza.
Ba zai
Ɗaya kenan. Sannan na biyu sai ce Putin ba zai taɓa ba mu tsoro ba. Me yake nufi? Ku dinga gane fasarorin irin wayan abubuwan. Kun gane abin da nake nufi? To yanzu waƙi inda ya faru akan ƙasa shine wannan. Waƙi abin da ya faru ƙasa shine Zelensky ya jawo yanzu banda Crimea, to ya zama da Zaporizhia da Kherson da Luhansk da Donetsk, gabaki ɗinsu suna ina yanzu? Suna ƙarƙashin Rasha. Kar ka damu da sauran Ukraine, ba sauran ba wai ba so yake ya kama Ukraine ba abadan. Kar ka damu da wannan propaganda din.
Amma ya kwalle.
Mariupol dama tana cikin wannan wurin, wannan Azovstal da sauransu da sauransu. Kuna ji na? To shi ma wannan a taƙaice kamar da ne muku a taƙaice a wancan karan. Zan ci gaba insha Allah. Abin da nake ji tsoro shine batir, amma ba haka ba da zan iya ba komi. Shikenan, bari mu yi break sai mu na?
Batir ma ba zai
Eh, na sani, na sani nake jin da na son ce na fi ka sani. Za mu yi break sai mu dawo mu yi da kaɗan. Sai yau za mu ba da lokaci insha Allah sai a yi tambayoyi sosai.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على
محمد. اللهم صل على محمد. محمد. اللهم صل على محمد.